أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى عترته الطاهرة وصحبه البررة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da rana, da fatan mun tashi lafiya. Allah kare mu da lafiya cikin bin Allah. A yau za mu gabatar muku da bidiyo mai matuƙar muhimmanci, bidiyo wanda zai koyar da mu wani aiki da za mu iya yi da kanmu wajen mu ga Allah ya taimake mu mun warware sihirin wanda aka yi masa sihiri a jikinsa, ko a jikinsa, ko a sana'arsa, ko a wani abu wanda ya jibince sa, ko wanda aka yi masammu, haka ne a kawar da wannan sammu, ko wanda aka yi wa makaru a ga an kawar da wannan makarun, ko wanda aka yi mai ture ake cewa ko ƙwarai da gaske. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a rabu da wannan mummunar matsala ta tsafi ko ta sihiri, ta shirka ko ture turan aljani, kai ko ma wata tsiya ce. Kuma kana da dama, kana da ikon ka ima wani naka, yana tare da kai ko yana nesa da kai ko bai garin, za ka yi masa hankali kwance, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya buƙata. Ba wai kuna tare da shi ba, saboda ba sha zai ba, ba ci zai ba. An fahimta ko? Kawai abin da za ka yi shine ka kulla niyya da niyyar shi, kai aikin da niyyar shi za ka yi mawa. An fahimta ko? Da niyyar za ka kawar, Allah ya kawar a dalilin abin da za ka yi albarkacinsa, Allah ya kawar da abin da ke jikinsa na sammu, na sihiri, na tsafi, na ture, na makaru, na shirka, na kafirci, wanda ya rasa gane kan gadon jikinsa, ya ƙi dawowa mutum sahihi normal. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a yi muwafaka in aka aikata wannan. Za ka gusar, za ka kawar, za ka warware dukkan wata mushkila da take a jikinsa da taimakon Allah. Ko a jikinka ne, to za ka rabu da ita insha Allah, ko jikin ɗanka, ko ɗiyarka, ko wani ɗan uwanka, ko wani maƙocinka, ko wani amininka, ko mahaifi ko mahaifiya, duk wanda kai ne yi mawa, in Allah da za a yi muwafaka insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kana da dama kai makanka, kai makanka, kana lami lafiya ka, baka da matsala komai, kai makanka matsayin wiƙaya. Eh, rigakafi ya fi magani ake cewa ko? To lafiya lau za ka yi makanka. Wanda kuma ma bai da ikon ya yi makansa da kansa, bai da baƙaƙen Arabiya, bai san yadda ake yi ba, bai da ido a nan ɓangaren, to ya samu wani masani, almajiri ko malami, ya siffanta masa ko ya bashi bidiyon ya kalla ya saurara. In Allah da zai masa shi irin yanda ya kamata, zai zama na kamar shi da kansa insha Allah. Abu na farko shine ka tashi tsakiyar dare. In ka tashi tsakiyar dare, sai ka ɗaura alwala mai kyau bayan ka yi ɗahara, ka yi tsarki kenan, sai ka yi nafila raka'a biyu. Raka'a farko, bayan ka gama Fatiha, za ka karanta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Raka'a ta biyu ce za a karanta alam tara kaifa, afwan. Raka'a ta farko bayan Fatiha, wailul likulli humazatin lumaza, allazi jama'a malan wa addada, yahsabu anna malahu akhlada, kalla la yunbadhanna fil hutama, wa ma adraka mal hutama, narullahi al muqada allati tattali'u ala al afida, innaha alaihim mu'sada fi amadin mumaddada. Raka'a farko. Raka'a ta biyu bayan Fatiha, to ita ke da alam tara kaifa dan shafa'a ne. Da fatan an fahimci gyaran da na yi kaina, an fahimta ko? To wannan kenan. Sannan in ka sallame, sai ka ƙulla niyyar abin da ke ranka, ka ƙara jaddada niyya ta kawarwa da fasawa da ruguza sihiri, ture, makaru, tsafi, shirka, ko ma menene wanda aka yi a jikinka ko jikin naka wanda kake so ka yi da niyyar shi, ka ƙulla niyyar hakan. Sannan sai ka karanta Suratul Muzammil. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil, qum al-layla illa qalila, nisfahu aw yanqus minhu qalila.
Aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartilan inna sanulqi alayka qawlan thaqilan, har zuwa ƙarshe. Wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Kafa bakwai. Sannan sai ka zo ka karanta suratu Yasin, amma Muzammil ake farawa. Sai suratu Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, har zuwa ƙarshen ta, kafa bakwai ita ma. Ko kuma ka biya ta 21, ita tana da fuska biyu, ko dai ka biya ta sau bakwai ko ka biya ta sau 21, fuska biyu. Amma ita ko Muzammil, ya ayyuhal muzammil, kafa bakwai ce. Da fatan an fahimta. Kuma ba a yi a tashi, zama ɗaya, zama ɗaya ake yi. In ma ka san baka iya zaman, to sa wani ya taimaka maka sai ku yi tare. Albarkar baki ma ta ƙaru. In garin Allah ya waye, sai ka samu allo da tawada ka rubuta fawaqa alhaqqu wa batala ma kanu ya'malun, kafa 100 ba ɗaya, adadin sunayen Allah. Sannan sai ka rubuta asma'ullahi alhusna, Allahu arrahmanu arrahimu almaliku alquddus assalamu المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير، har dai zuwa as-sabur. Kada bidiyon ya tsawo. Yanda ka rubuta fawqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun 199, to haka zaka rubuta asma'ullahi al-husna, wanda Allah da kanshi dama ya ce a roƙe shi da su zai amsa. An fahimta ku? Idan aka gama wannan rubutu sai a wanke, a ci gaba da shan shi. In an zuba Zamzam da zuma, abin ya fi kyau. In sun yi wahala ga mutum, to ya sha ruwan ba komai, kaɗan kaɗan yana sha yana shafa jiki, yana sha yana shafa jikinsa. Sannan in ya gama shan rubutun, ko yana cikin shan rubutun, ya nemi wani abu mai ɗan gwaɓi ya ma almajirai sadaka da shi, ko ya dafa musu abinci, ko ya sai musu, idan ɗan samu wani abu na kirki haka ya ba da sadaka da niyyar Allah ya karɓi aikinsa, Allah ya share masa hawaye. Lallai insha Allah za a yi dace, za a yi muwafaka. Jiki zai kyau da kyau da kyau bi haulillahi wa quwwatihi. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar a manta da subscribe na Guzurin Alkiyama TV. Mu yi ni lafiya.